Bismillahir Rahmanir Rahim. Tambaya akan saɓani tsakanin ma'aurata guda biyu, kamar ya zama mace tana da'awar cewa mijinta ya yi mata saki guda uku, shi kuma mijin ya yi inkarin hakan, ya nuna cewa saki biyu ya yi mata, bai yi saki na ukun ba. Wannan saɓani ne wanda yake da zurfi, yake da haɗari, wanda baya kamata a wadatu da maganganun malamai. Yana da kyau a koma ma alƙali masanin shari'a wanda aka yi masa shaidan adalci da kamanta gaskiya, wanda wannan alƙalin shine zai tsaya ya tambayi ita macen da take da'awan an mata saki uku akan ta tabbatar da abin da mijinta ya faɗi a kanta, wanda ta ɗauki wannan abun a matsayin saki na uku. Saboda da yawa mata sukan fahimci saki game da wani abu wanda a haƙiƙaninsa ba saki ba ne, kuma mijin baya nufin saki da shi. To a wannan lokacin ba za a karɓi maganan mace na cewa mijinta ya yi mata saki uku ba alhalin shi bai yadda ba, yana kallon cewa saki biyu kawai ya yi mata, sai ta karanta ma alƙali wannan abun da take kallon shi a matsayin saki na uku. A lokacin da ta karanta ma alƙali wannan abun da take kallonsa a matsayin saki na uku, alƙali zai tambayi mijin akan cewa ya yarda cewa wannan abun ya fito daga wajensa. Idan mijin ya nuna cewa ya yarda cewa wannan abun ya fito daga wajensa, to alƙali zai duba wannan abun, magana ne ko aiki, shin yana daga cikin abin da malaman fikihu suke kallon shi a matsayin saki sarihi, wanda a duk sanda ya fito daga wajen miji ana tabbatar da shi a matsayin saki ko da ba saki yake nufi da shi ba. Idan wannan abin ya zama yana daga cikin abin da ake kira da saki sarihi, to wajibin alƙali ne ya tabbatar da wannan sakin na uku, ya raba aure tsakaninsu. Idan ya zama wannan abun kuma ba shi daga cikin abin da malaman fikihu ke ce masa saki sarihi, abu ne wanda wani lokaci yana ba da ma'anan saki, wani lokaci baya ba da ma'anan saki. A wannan lokacin wajibi ne a tambayi wato mijin akan wannan abin da ya fito daga wajensa, me yake nufi da shi. Tabbas zai zama ba saki yake nufi da shi ba, domin da saki yake nufi da shi da bai yi jayayya da matarsa ta yadda har jayayya zai kawo su gaban alƙali ba. To idan ya zama wannan abin da matan ta fahimci saki da shi, an karanta ma alƙali, alƙali ya ga ba shi daga cikin abubuwan da ke ba da ma'anan saki kai tsaye, mijin baya nufin saki da shi, to zai gyara aure tsakaninsu, zai tabbatar ma matan wannan abun ba saki ba ne. Idan ya kasance kuma abin da matar take da'awan mijinta ya yi wanda ta ɗauke shi a matsayin saki, idan mijin ya zama ya yi inkarin cewa bai faɗa ba ko hakan bai tabbata daga wajensa ba, to alƙali zai nemi ta tabbatar da hujja, ta kawo hujja, ta kawo shaida ko wani abu da zai tabbatar da faruwan wannan abun daga wajensa. A sanda ta kawo shaida ko ta kawo abubuwan da take matsayin kallonsa a matsayin hujja, to alƙalin zai duba ya ga cewa sun kai matsayin a dogara da su wajen raba aure a shari'ance ko ba su kai ba. Idan ba su kai ba, baya da hurumin ya raba aure tsakaninsu, dole ya tabbatar da aure. Idan kuma sun kai, a ƙarƙashin ijtihadinsa zai raba aure tsakaninsu. To matsala ce wanda cikakken warware ta a wurin alƙali ya kamata a samu, tunda matsala ce mai haɗari wadda bai kamata ya kasance an dogara da maganan wani malami ba, musamman a wannan zamani da muke ciki da kowa ke magana a kan addini, wanda ya kai matsayin ya fatawa da wanda bai kai matsayin ya ba. Sai dai abu na ƙarshe, idan alƙali ya tabbatar da aure tsakaninsu, bai tabbatar da wannan sakin na uku da macen ke da'awa ba, to idan ya zama a zuciyarta tana da tabbas ɗin wannan abun saki ne kuma saki uku ya tabbata tsakaninta da mijinta, to a fiƙihance bai halasta ga macen da ta tabbatar ma mijinta ya yi mata saki uku ba ta yarda ya kwanta da ita kwanciya na aure.
To a wannan lokacin da mace ke da tabbas ɗin mijinta ya yi mata saki uku, kuma alƙali bai yadda da wannan saki na ukun ba, bai tabbatar da shi ba, to wajibinta ne ta bi wani hanya daga cikin hanyoyin da shari'a ya tabbatar domin raba aure tsakaninsu, ko da babin ta fanshi kanta ne, abin da ake kira da hulɗi kenan. A sanda ya zama ba ta da daman fansan kanta, ba ta da wani hanyar da za ta bi a raba wannan auren tsakaninsu, to tana cikin tsaka mai wahala, domin shari'a na wajabta mata kada ta yadda ya kwanta da ita. So a wannan lokacin ne za ta ta bakin ƙoƙarinta ta yadda cewa in dai ba ya fi ƙarfinta ba ne, kada ta yadda ya kwanta da ita har lokacin da Allah zai kawo mata mafita na shi da kanshi ya ƙara sakinta ya ce ya rabu da ita, ko ta samu abin da za ta fanshi kanta da shi. Amma dai kamar yadda muka faɗi a farko, muna ƙara nanatawa yanzu akan cewa wannan mas'ala ba mas'ala ce da ya kamata a warware ta da maganganun malamai ya ku bayi irinmu ba. Ma'ana mas'ala ce wadda ya wajabta a koma ma alƙali masanin shari'a mai kamanta gaskiya domin ya warware ta, ko kuma wani babban malami wanda mijin ya yarda da shi, ya natsu da shi, matar ta yarda da shi, ta natsu da shi. A ƙarke sai ya zartar musu da abin da ya gane akan matsala, kowa kuma ya gamsu da shi, ya yi haƙuri da shi. Wa sallallahu ala nabiyil karim.